Wannan ɗan uwanawa da ya tafi Ireland, kusan kwana 3 suna neman abinci. Wani gurin su ga da alade a ciki ko mansa ko kaza, su ce ban da mu. Wani gurin zunzurutun giya ce, ban da mu. Sai ta me kuke nema ne? Ce mu ina za a samu abinci ne irin na ƙasar mu. Daga ina kuke? Ka ce Afirka. Sai aka ce akwai wani gurin da ake kiransa wai African dish. Ya ka je da su gurin, suka tarar da wata inyamura, amma ba su gaya min addininta ba, don a inyamura akwai musulmi, a inyamura akwai ɗayan, ko ba haka ba? To suka je suka same ta, sai suka ga abincin Afirka iri-iri, akwai amala, akwai sakwara, akwai teba. Sai dai ba su ce min da dambu da fura ba, watakila ita ma bata iya wannan ba. Amin. Suka ce to suna son abincin, ce wanne? Suka ce sakwaraccen da ta kika kirba kika duddunkulata. Sai kwatanta min hannunsa kamar haka, sai ce curin ya kai haka, amma 40,000 a kudin Najeriya, 40,000. To kai mai kukan buhu 40,000, da ka je Ireland da ba mu ƙara jin muryarka ba. A Ireland sati kaman 3 ko 4 da suka wuce, suka je curin sakwara kamar dunkulen hannu 40,000. Su biyu suka haɗe ta 80,000, mutum uku suka haɗe ta 120,000. Suka tashi suna suɗa hannunsu don ba su ƙoshi ba. To jama'a, ai nagari ai na ɗaka bai kallon na waje ba. Yanzu wani in ka ga yadda zai je ya dafe ya ta fada, yana ce so ba su taba jin buhun masara 40,000 ba. To dunkulen sakwara 40,000, auna ai da hankalinka ko? Island ba ta duniyan nan ne? Ba sa rayuwa ne? To me yasa kai da Allah ya baka sai ka raina naka? Hatara.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. To akwai wani gidadanci gare mu mu manoman Najeriya, musamman daga nan arewa. Kamar yaya? Albarkar ƙasa a Najeriya, wallahi banda Allah da ya zuba mana ba wanda ya san iyakarta. Ni ka san mai darasi ne. To inda alƙalami a hannunka rubuta. Akwai gonaki na biyu na shuka alkama yanzu. Ta fito ta yabanya. Allah ka sa mu girbi alheri. Na shuka citta mai yatsu. Yabanya Allah fi sheki fari. Amma ita citta mai yatsu ba yabanya take ba, tana zuba 'ya'ya ne ta ƙasa. Kuma jama'a, a sashin gona ta na je na dasa rake. Tabbas yau in ka ce sai mu je zan iya nuna maka. Yanzu kuma na sa a mun kaftu da in shuka shinkafar rani. Kagan Allah ya ban sa'a sai ɗebi amfanin gona sau biyu ko sau uku a Najeriya ta arewa. To kai me yasa ka zauna sai dai girbi sau ɗaya? Yawa. Jama'a, idan muka dage muka rika noma da rani da damuna, Ai wata barazanar Allah zai yaye mana. To na gaya maka nawa, kuma wallahi sashi na gaya maka. Dan dai matasa matasan can na girme musu. Su kai matashi rago, kai abin kunya, tunda ni ina zuwa gona ina yi duk da furfura ta, kai kana kwance. Ya aka yi haka? Banda kwanciya, mu nema ga Allah zai ba mu. Bayan haka ya jama'ar musulmi, a cikin bayan Allah, ai wa'yansu duk maganan nan da ake ta ba kuɗi ba kuɗi, wani yadda ka san hira ko tatsuniya haka yake ji. Shi tamu naira ma baya kashewa, sai dala, sai franc, sai kaza, sai kaza. To a ci daɗi lafiya, Allah ya sa dai halacce. To kaga su ba su san wahala ba. To ina ma da masu samu da masu mulki, ina ma da ku riƙa tausayi. Sun yi wani rashin tausayi ne? A ba duka ba. Akwai wanda na ji labari suna bin wato manoma har gona. Duk irin yadda ka ce nawa za ka biya buhu, nawa ya kace 15,000, sai ce ya saya 20. Ai ba gama yanke ya ce duk ya sai ko nawa ka yi 20 20. To ba da ya nuna maka ba. To hattarawa ne. Idan ka karɓo nan takardun kuɗi, ka miƙa mar amfanin gonanka ga mata ga 'ya'ya. Idan bazara ta nuna kafin damuna, in aka zuba wa gululin idanka aka kalle shi, sai an ga yafi na jiya gwaɓi. In aka ga wuyanka za a ga siriri ne, da ganin wuyan wuya an sani. Kar ku sayar da amfanin gonanku ana nuna muku takaddun kuɗi. Kar ku yi ta zubar. Allah ya hana mu almubazzaranci, al'ummar musulmi da wanda ya bi ta tamu.
ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Madaukakin sarki ya ce, wala tubazzir tabzira, kar ku yi almubazzaranci, almubazzarancin da ya amsa sunansa. Allah ya baka ka watsar, ga 'ya'ya ga mata, ko tunani baka yi na zuwan damuna. Dunkulen sakwara a island 40,000, buhun masara a garinku 40,000, ga 'ya'ya ga mata, abika har gona a sai. To mu ko ka gaya mana ba za mu yadda ba. An ka ce ai kai ka daina cin abinci, zan ce ƙarya yake. Don in ya ji yunwa wallahi sai ya nemi inda abinci yake. To don me kake sayarwa? Kuma abin bakin ciki, wayan sun suka sayar, suka raɗe amfanin gona suka sayar, sai a ce aje a rawa taƙai. Bazawara wance ta yi aure, an ɗauka lambu ana buga dindufa, ku taka rawa tun da kun ruɗe. Da zarar ka ga mutum yana taka rawa, to kai ka san dai ba ka ce hankali ba ne a can. Balle kai wa addinin musulunci sharri ka ce shi ya sa ka. Addinin musulunci bai sa kowa rawa ba. In ka ga wani mutum yana rawa, wato darasin musuluncin ya bari ya kama gabansa, kuma zai kuka da kansa. Gara ma mutum ya tuba tun ba ta ɓaci ba. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tabbas Allah yana son masu tuba, yana son mutanen da suka yi taka tsantsan, zunubin ma ba su yi ba, garau suke.
Allah ka sa muna cikin managartan bayi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah sarki gawa na gawanci, Allah ya ɗaga darajarsu a cikin wanda suka kai karatun sana'a a ƙasarsu. Wane shine daraktan gun kaza, wane shine ɗan majalisa kaza, wane shine kaza. Ai manya muna gaishe ku. To amma ai hankali da duniya. Leƙa ofis ɗin naka, wadawa kawa kyakkyawan sanadi ka ɗauke su suka samu aikin yi. Yawa. Na kira ga shugabannin Najeriya, musamman mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ya baka nasarar mulki da kai da mataimakinka Kashim Shettima da masu kyakkyawan hali na cikin gwamnati. Dukanmu Allah ya ba mu nasara, ya sa Najeriya ta zauna lafiya. Don Allah shugaban ƙasa da mataimakansa da ma'aikatar gona, ku ɗaure mana gindi a yi noman rani. Najeriya akwai dausayi, Najeriya akwai ruwan sama, Najeriya akwai ruwan teku, Najeriya akwai ruwan gulbi, akwai na ƙorama. Haka ne ko ba haka ba? To mu kuma talakawa, idan gwamnatin ta tsara yadda za a yi noman, su ne za su zo su yi mana noma a gonan? Don aka baka taimako ka cinye, ya za a yi gonar ta yi? Wanda duk ya je ci bashi, ranar da zai ci bashin in ya je da niyyar bari ya ci ya cinye, to kuɗin ba zai mar albarka ba. Wanda duk ya je karɓan bashi ya ce da ikon Allah ba zan mutu da bashi ba sai na riƙe, Allah zai wa bashin nasa albarka. Jama'a bashin nan fa ba gwaninta ba ce. Tun da ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo wani ya koma ga Allah, aka ce manzo Allah ya masa sallah ya limanci, sai tambaya ce in ce ko ba abin sa bashi. Idan aka ce ana bin sa bashi, sai ce to ku yi wa ɗan uwanku sallah, amma shi ba zai yi ba. Ya ƙarfafa mu mu ci bashi kenan. Amma tun da ya ce ku yi wa ɗan uwanku sallah, ai ya nuna musulmi ne, kuma shine ma ya ba da umarni a masalla. Amma matakin girman daraja annabi ya wa mutum sallah ya ce shi ba zai ba. Me damuwa ce ana bin sa bashi. Wani lokacin in wani ya ga haɗarin abin sai ce ya Rasulallahi, ne zan biya mar bashi. Sai koma ce to a yi sahu. To dala kuna tsammani bashi an ƙarfafa mu yi ta yi ne? An kaga bashi sai dai larura. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nadamatun bil laili wa madhallatun bin nahar. Shi wanda ya ci bashi dan da ya sani yake yi da daddare, kowa na bacci idan su biyu, shi ma yana son baccin, ya ce ya yi wa wani alkawarin gobe ne zai biya shi ba kuɗin, wani ma zai zo gidansa ba kuɗin, to ina shi ina bacci. Nadamatun bil layl, bashi ɗan da sun sani ne cikin dare ba sa iya bacci. Wa mazallatun bin nahar, wanda ake bi bashi yana ganin walakanci da rana, sai ga gaggarbe ban ƙato ya ci bashi. Daga cikin wanda ya karɓi bashi a gurinsu har da wada. To shi fa ƙarfe bai ne gwarzo, to ya ce wada gobe zai biya shi. Gari ya waye, ka san ma da bashi ya maka tutu liƙe-liƙe a gunsa, da hanyar da zai bi sai ya leƙa gaba. Kuna je idan ya hango wada zai ɗau wannan hanyar, wadan zai kada shi a kokawa ne. To ƙato ya kauce wa wada tunda ya ci bashinsa, daraja ya samu ko walaƙanci. Nadamatun bil laili wa madallatun bin nahar. Mai hankali da bashi, mai hankali da bashi, ba gwaninta bace. Dan Allah mu yi noma na damuna da ta rani.
Ya mutum za ka tara samari guda nawa ka ruɗe su su ruɗe ka? ‘Ya'ya 20 ba mai taya ubansu aiki. Wani wace irin rayuwa ce wannan? Riƙaƙƙen saurayi yana tsakiyar ƙarfi, yana bacci rana. Mahaifin nasa ne ma zai je ya kakkarmo ya kakkarmo, in ya gan shi da babbar jaka da aka yi wace fa ne, ya hango uban, in ya riga uban hango shi sai ya kauce. Yaya kana bin hanyawa ne ka kauce kamar za ka yi tuntuɓe? Sai ce a babansa ne ya yi wace fa ne kuma ciki da daddawa, shi na jin warin daddawa ba zai. In ya haɗu da shi bai karɓe shi ba, za a ce dan me bai karɓa ba, gara shi bar baban nasa ya ɗau daddawar. Mu kira wannan yana da kirki? To kai matashi ka tuba. Wai a cikin makon nan nawa ka kai wa babanka da gyatumarka a samunka? Samari 20, wata 2 ba wanda ya kai naira 10 wajen babansu, a ce an yi gaskiya? Mu tare mu zaɓi 'yan siyasa a ce ba ruwansu da mu, a ce sun yi gaskiya? Allah ya mana baiwa ta abinci, ta ruwa, a kwanta a noma, sannan a riƙa ce kai ana wahala. To ka zama alan ƙoso, alan ƙoso ga kwai, ya ce a ɓare mar. Ka ji kwai wai ma wai a ɓare masa. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ja'alna fi ashabil janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.